Ka ji tsoron mata masu wannan halin, kar ka yarda da su, ka bi su a hankali. Na farko shi ne budurwan da kake soyayya da ita amma ba ta gaya maka sirrinta. Duk abin da ka yi ba ta gaya maka. Wani lokaci ma sai dai ka ga ranta a ɓace, in ka tambaye ta ce ba damuwa, kullum ba damuwa. Amma sai dai ka ji a wani wuri tana faɗin cewa ka yi mata kaza, ka yi mata kaza, ko a gun ƙawayenta ko a gidansu. To ka yi hankali da irin wannan macen. She is dangerous, she is silently dangerous. Shiru-shiru ne amma akwai matsala. Saboda duk lokacin da aka ce maka mace tana ɓoye abu ba ta gaya maka, ba ta gaya maka sirrinta, ba ta gaya maka abin da yake faruwa da ita, tana ɓoye maka amma tana iya gaya wa waƴansu, to lallai akwai matsala. Understand? Na farko shi ne za ta riƙe abu a zuciyanta ya yi yawa, kai baka san ma ka yi mata laifi ba. Za ta zo ƙarshenta za ta zo ta yi maka wani abubuwan da za a zo ba zai yi kyau ba. Na biyu shi ne za ta ringa duk wani abubuwan da ya faru ba za ta gaya maka ba, ko abun da ka mata ba za ta gaya maka ba, ko sirrin da ya kamata ta gaya maka ba za ta gaya maka ba, sai dai ta je duk inda ta je a unguwa sai ta je tana faɗi. Ka ga wannan babban matsala ne, babban matsala ne, ba ƙaramin matsala ba ne, babban matsala ne sosai. Ya kamata tsakanin kai da budurwanka akwai sirri. Duk abin da kuka yi ku biyu ne, duk abin da kuka tattauna ku biyu ne. Kar ƙawarta ta sani ko ‘yan uwanta ma kar su sani. Saboda me? Wanda kake so kake ƙauna kuma za ka aure ta, to ya kamata ta riƙe maka sirri, ya kamata kai ma ka riƙe mata sirri. Saboda babu rayuwan da yake da daɗi kamar sirri. Privacy is power, ba abin da ya fi daɗi kamar sirrinka. Sirrinka shi ne password ɗinka. Duk lokacin da ka ɓoye sirrinka, wanda ba wanda ya san sirrinka, za ka ga kowa yana dana-shina kuma yana shakkanka saboda bai san abin da ya shafe ka ba. Amma duk mutumin da ya san sirrinka, za ka ga yana maka kallon huhu lahu saboda ya san wani abu da ya shafe ka. You understand? So dole ne wanda kake so kake aura, you understand, ya zamana cewa tana sharing ɗin informations, secret information, abin da ya shafi kai da ita, ku biyu ne kaɗai kuka sani. You understand? Sai maybe idan kana neman shawara ne, professional relationship coach kamar mu wanda muna da ethics, muna da dokoki, dokokinmu shi ne confidentiality, wato ɓoye sirri, duk abin da aka gaya mana tsakanin mu da kai ne saboda aikinmu ne, abin da muka karanta ne. Ya kamata ka san wannan, very important. Irin wannan mace kar ka yarda da ita. Misali, abin da ya faru a Kano kwanaki, akwai wani matashin da ya auri ‘yar uwarsa, wanda akwai aurenta da ya kamata a yi aurenta amma bai yiwu ba, sai ya zo ya ganta ya ce yana son ta, ta ce tana son shi. Aka yi auren, bayan sati ɗaya ta sa mishi magani a abinci, ya mutu yana ta zawo, aka ce bai da lafiya, ana tunanin rashin lafiya ne. Ƙarshensa dai rashin lafiyan ya ci jikin shi ya gagara tashi. Me ya faru? Yanka shi ta zo ta yi, amma fa ta ce tana son shi, kuma ba auren dangi aka mata ba, kuma ta yi shiru, shi bai san wani abu ba, bai san ba ta taɓa gaya mishi cewa ko ba ta son shi ba, ba ta taɓa nuna mishi alama ba, ba ta taɓa ɓoye mishi ba, amma ƙarshenta magani ta ba shi kuma daga ƙarshe ta yanka shi da wuƙa. You understand? Ka ga shiru-shiru bala'i ne fa. Mace mai shiru-shiru, wallahi kar ka yarda da mace mai shiru-shiru. She is dangerously, tana da matsala. Duk mutumin da aka ce maka yana shiru, abu in ya tashi yin abu ba zai yi kyau ba. Na biyu shi ne mace mai rawan ido. Duk budurwan da ka ji an ce maka wannan budurwa ne kuma tana da rawan ido, to dole ka ji tsoronta. You understand? Because duk macen da kake tare da ita tana da rawan ido, kar ka yarda da ita. Duk budurwan da ka ji an ce maka tana da rawan ido, to za ta iya yaudaran ka a koyaushe. Ko an sa date ɗin aurenku da ita, za ta iya rabuwa da kai ta koma gun wani. Kai ba date ɗin aurenku ba, ko aurenku ta yi, in ta samu dama za ta iya ƙirƙirar faɗa tsakanin kai da ita ku rabu saboda wani ya mata alƙawarin aure. Irin wannan matan kar ka yarda da su.
Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Ku subscribe YouTube channel ɗina, most of the videos ɗina yana YouTube ɗina insha Allah. Allah sa mu dace.